Da cikin Madina da ƙauyukan Madina duka, duk inda musulmi wanda ya imani da Allah yake ya shirya, manzon Allah zai tafi Makka wurin aikin umra. Ba yaƙi za a tafi ba, umra za a tafi. An kai gangami. To amma da munafukan cikin garin Madina da ƙawayawan Madina, sai shaiɗan ya samu su wani mugun tunani cewa yanzu Makkan nan da sun ka kawo muku farmaki har gida, kadiba nisan Makka zuwa Madina. To da Makka fa sun ka shirya ɗamarar yaƙi, sun ka zo har Uhudu. Uhudu tana nan bakin garin Madina aiko. Sun ka zo inda dutsen Uhudu yake, inda dutsen Uhudu yake, an kai yaƙin Uhudu. Waɗanda na kawo muku takakka har gida sun ka fatattake ku, kuka cewa ku iska musu har gida. Don haka da munafukan Madina da ƙawayawa sun ka ce to mun yi kusa ga hutawa da su, ku bar su su tafi. In ya tafi da shi da mabiyan nan nashi ba ɗaya wanda zai dawowa, duk gaba ɗaya mutane Makka za su kashe su. Don haka su kan sun kai zaman su. Masu imani da Allah kusan mutum 400,000 sun ka shirya sun ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kaiwa wani wuri nan kusa ga Makka, ana kiran wurin Hudaybiya. An ce asalin Hudaybiya rijiya ce, to sunan rijiyar ne. Daga baya an kai ƙauye, to sai an ka ba ƙauye sunan rijiya, an kira shi Hudaybiya. To ana isowa nan, taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kira Kaswa, ita ce taguwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sama akanta. Kawai sai an haga ta gurfana, ana cikin tafiya sai ta gurfana. Sahabbai sun kai ta mata tsawa, hal hal hal, irin tsawar da ake wa raƙumi ana son ya tashi. Kasuwa ta ƙi tashi. Sai sun ka ce ƙalasatil kasuwa, kasuwa ta kasa. Sai manzon Allah ce ba ta kasa ba, wannan ba ɗabi'ar facce ba ce. Wanda ya riƙe mutanen giwa daga shiga Makka shi ya riƙe ta. Ina fatar kun fahimta, don Allah ka kashe wayarka. Wanda ya riƙe mutanen giwa ya hana musu shiga Makka, shi ya riƙe ta. Ƙarshe sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka, kuma ya umarci kowa cewa a sauka. Da an ka sauka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi mutanen Makka ba za su neme ni wani abu wanda zai kawo maslaha ya tsare alfarman Makka, ya tsare alfarman jinin musulmi ba, in dai ba sabon Allah ba ne, face na yadda musu shi. Don haka sai ya ce Umar ɗan Khattabi, ka je ka gaya musu cewa ba yaƙi mun ka zo ba, umra mun ka zo. Ga zannan mu na harami, ga dabbobinmu na hadaya. Ka je ka gaya musu. Umar ya ce manzo Allah, ka san irin ƙiyar da ke tsakanina da mutanen Makka. Sannan yanzu kusan bani da sauran wasu ƴan uwa, ban da sauran wasu dangi cikin mutanen Makka wanda za su bani kariya. Amma bari in baka shawara, ga ɗan dangi wanda shi yana da dangi masu yawa, ko don su ana raga mishi, shine Usman ɗan Affana. Manzo Allah ya ce gaskiya ne. Sai manzo Allah ya tura Sayyidina Uthman ya je ya gaya ma mutanen Makka cewa ga sunan bakin gari. Abin ya zama ƙauyanci yanzu kam. Ya ce ka zo ka gaya musu cewa ga manzon Allah nan da jama'arsa bakin gari, amma ba yaƙi sun ka zo ba, sun zo ne su yi ɗawafi, su yi umra su koma. Sayyidina Usman ya zo sai ya bi manyan gari gida-gida, sun ka buga hannu ga ƙasa, sun ka ce ba sai bayan an yi yaƙi ya kashe muna mun kashe mishi, Laraba su ji labarin Muhammadu ya zo, sai a ce da ƙarfi ya shigo. Don haka mu ba mu yadda ya shigo muna gari ba. Sayyidina Usman ya yi gwargwadon ƙoƙarinsa, ƙarshe dai abin ya zama sulhu ko? Su turo wannan wakili, su turo wannan wakili, duk na karanto muku sunayen mutanen da sun ka turo. Daga ƙarshe dai sai sun ka turo Suhail ɗan Amr. To shine ya zo cewa a zo a yi sulhu. To abubuwan da sun ka sa wurin sulhun, in ba manzon Allah ba mai iya ɗaukar su. Ba wani musulmi mai iya ɗaukar su, musamman masu zafin kai irin su Sayyidina Umar. Abin ya yi musu nauyi. Sai manzon Allah da za a rubuta takardar sulhu, sai ya kira ɗaya daga cikin sakatarorin, Sayyidina Ali dan Abi Talib. Kaza manzon Allah yana da sakatarori da yawa masu rubuta mishi wahayi. Sai ya kira Sayyidina Ali dan Abi Talib, ya ce zo rubuta. Shi ke shifta, Ali na rubutawa. Sulhu ne za a kulla tsakaninsa da Suhailu ibn Amr, shi kuma Suhailu ibn Amr shine wakilin mutanen Makka. Yace ma Ali rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai Ali ce a dakanta.
Me Ar-Rahman Ar-Rahim ko mu ba yadda da wannan ba. Me ka yadda da shi? Yace bismika Allahumma mun ka sani. Manzon Allah ya ce rubuta bismika Allahumma. In ba manzon Allah ba, wane musulmi ke yadda a cire Ar-Rahman Ar-Rahim ga sunan Allah? Shaiɗan ta fara shiga ko bar shiga ba? Kaga shaiɗan ta fara shiga ko? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda hangin nesan sa, ka san babba yana ganin abin da ƙanana ba su gani. Su Umar sun ka taso, manzon Allah akan wannan kafiri abba za a rubuta Ar-Rahman Ar-Rahim? Yace haba Umar, ko yi hankuri. Ali, rubuta bismika Allahumma. Ba shi kai da shi ba? Yace to rubuta. Kaga ɗaya kenan ko? Ar-Rahman Ar-Rahim sanannen abu ne ga addini mu ko ba sananne ba ne? Amma Suhailu ibn Amr lokacin kafiri ne, yace bai yadda ba, kuma manzon Allah ya karɓa mishi domin a zauna lafiya. A rubuta yadda yake so, rubuta bismika Allahumma. Sayyidina Ali ya rubuta bismika Allahumma. Yace to rubuta hadha ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullahi Suhail ibn Amr. Cha dakanta. Ali ya rubuta hadha ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullah. Suhail yace da mun san kai manzon Allah ne muna yaƙin ka. Da mun yadda cewa kai manzon Allah ne muna hana maka zuwa inda ɗaki kai umra. A mu ba mu yadda da cewa kai manzon Allah ba ne. Sai manzon Allah ce me kai yadda da shi? Yace rubuta abinda mun ka sani, hadha ma salaha alaihi Muhammad ibn Abdullahi. Sayyidina Ali ya riga ya rubuta Muhammadu Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce ya goge. Ga riwayar da Imam al-Bukhari da Muslim sun hakawo, Sayyidina Ali ya ce ni kan wallahi ban goge Rasulullahi ga sunanka. Manzon Allah yayi Sayyidina Ali ya gogewa. To nan ne wasu Umar sun ka taso. Manzon Allah ya zamu biye makafin rai? Yace Umar ko ya hankuri, baka san ni manzon Allah bane? Yace eh. Baka san bani saba ma Allah ba? Bazan saba ma Allah ba. Yace to ko ya hankuri. A goge Rasulullahi a sa Muhammad ibn Abdullahi. Jama'a, akwai nauyi ga wannan ko babu? Kaga akwai nauyi. Sai da na Ali ya gogewa, manzo Allah ya ce ya bashi alƙalami, nuna mai wurin. Ya nuna mai wurin, ya sa hannunsa mai albarka sai ya goge. Sannan Sayyidina Ali ya sa Muhammad ibn Abdullahi. To haka dai an ka ci gaba da sulhu. Daga cikin ka'idojin da an ka sa, sai Suhail ibn Amr ya ce duk wanda ya baro mu mutanen Makka, ma'ana yan musulunta, ya zo ya musulunta ya zo wurinka, to za ka mayar muna da shi. Amma kai wanda ya barka, wanda ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmin da ya bar manzon Allah ya koma Makka, mutanen Makka ba za su dawo da shi ba. Manzon Allah ya ce ya yadda.